Hausawa suna cewa magana zarar bunu, wato dai abin da ake nufi shine idan shi fa baki ya san abin da zai furta, bai kuma san abin da za a maida masa ba. Za mu iya cewa kuma wani lokaci yayin da ake zubar da magana kai tsaye, akan yi abin da ake kira suɓul da baka, wato a furta wata kalma da za ta iya zuwa ta dawo ƙarshe ta zame maka ƙarfen ƙafa ko kuma ta zame maka kaska raɓi mai jini, wanda za ta tsotse maka jinin jikinka ta irin martani da za ka ringa sha daga al'umma daga ɓangare da dama. Irin hakan ce ta faru da mawaƙiya Safara'u, ko kuma ce tsohuwar jaruma a fim ɗin Kwana 90 na Arewa 24, kuma wacce aka kora daga bisani ta kuma dawo harkar waƙa, wanda dai ta ce dama mafarkinta ne tun tana ƙaramar yarinya, yanzu kuma mafarkin yake cika a dalilin haɗuwa da Mubarak Abdulsalam, wanda aka fi sani da Mr. 442. Safara'un dai, kamar yadda kuka sani, an kore ta ne daga wancan fim ɗin sakamakon ɓullar wani bidiyon ta na tsaraici, wanda a dalilin wannan bidiyon ta yi wannan subul da bakan da muke so mu ayyana muku a yanzu, wanda mata da yawa suka yi ta a kanta, musamman 'yan social media, kan cewa ta gyara kalamanta idan har ita ba ta da tarbiyya, kuma tabbas wacce ba ta da wato ta ido, wato kwalli kenan. To don haka su suna da ta ido kuma suna da kwalli, ta daina ayyana su da abin da ita za ta iya kuma bata ɗauke shi komi ba, kamar dai yadda Safara'un ta yi da baka wajen furta cewa wato wannan bidiyo na tsaraici dai ta yi shi ne kawai saboda raha da kuma nishaɗi, ta kuma ajiye a wayarta. Ƙarshe ba ta tsaya iya a kanta ba, sai ta ce kaso 70, wato mafi akasarin yawan mata, su ma sukan yi irin wannan bidiyo su adana a cikin wayoyinsu kamar ita ma yadda ta yi, wanda abin da ya jawo cece kuce kenan. Matan ba su amince kuma sun yadda da wannan ƙalubale da ta harba gare su ba, duba da cewa rashin ta ida ce ta sama har ta iya furta wannan kalami kuma take neman abokanan mutuwa. To hakika ita kaɗai ta jangwalo jangwal ɗinta, kuma ita kaɗai ya kamata ta tunkari yakinta ta kuma mutu a filin daga. Hakan ce ta sa muka karanta wasu ra'ayoyin wasu mata da yawa wayanda suka ta rubuce-rubuce a kafan sadarwa kan wannan batun na Safara'u a cikin hirin nan, ko kuma a cikin hirar da ta tattauna da wannan kafan nan ta BBC Hausa cikin shirinsu da ake kira Daga Bakin Mai Ita. Safara'u dai ta yi wannan batu ne yayin da aka tsare ta da tambayoyi akan bidiyon tsaraicinta. Safara'u sai ta yi ƙoƙarin zillewa da ƙoƙarin ba da mafaka da kuma shiga cikin wani yanayi. Ta ce ta tsinci kanta ne a wani mayuwacin hali, wato hakan ya saka ta tafi zuwa ga wannan bidiyo. Kazalika Safara'un ta ayyana cewa hakan ya faru ne sakamakon yin wannan bidiyo domin kawai nishaɗi ta ajiye, kuma lokaci zuwa lokaci tana yin irin wannan bidiyo na tsaraici nata ta adana a cikin wayarta. Shin wannan batu ne da hankali zai kama? Lallai kan wannan al'amari dai kowa ya sani, ko yaro ƙarami ya san Safara'un ba ta da hujja da za ta iya tare wannan batu. Duk da kasancewar ta karanta raɗe-raɗin da ake, ko kuma ce ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake na kai tsaye na cewa wato ta yi bidiyon ne ta tura saurayinta. Wasu kuma suna tunanin cewa Safara'un ta yi bidiyon ne ta tura wata ƙawarta ko budurwarta wayanda suke harkar maɗigo, abin da ake kira lesbianism. Amma Safara'un ta ce ko kusa ko alama batun ba haka yake ba, kawai dai ta yi bidiyon ne saboda nishaɗi kuma ta ɗora shi a wannan bidiyon nan nata, wanda ta ce kuma daga bisani aka samu cikin ƙawayenta, domin ita ba ta yi hijabi wa ƙawayenta da abokananta wa wayarta, musamman in za su yi waya ko za su yi mu'amala da wayar. Hakan ya saka suka karɓi wayar, suka ɗau wannan bidiyo suka kuma yaɗa shi a duniya, amma dai bata yi don turawa kowa ba a cewa Safara'un. To an dai ce idan maji magana wawa ne, wato ko kuma idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinsa ba zai taɓa zama wawa ba. Don haka Safara'u ya kamata ta san dubunnan al'umma ko miliyoyi da take sanar da wannan magana kai tsaye, wato batun wannan bidiyo. Kowa dai ya riga ya fahimci a zahirin abin da zai faru, domin dai babu wata iriyar nishaɗi ko farin ciki, duk walwalarki da jin daɗinki da rashin damuwa, abin da ake kira tension, baki kai Turawa ba, amma ba sa yin bidiyon tsaraicin su su ajiye a waya, balle ki harbo wannan kalma ga 'yan.
Mata ko kuma matan musamman Najeriya ko kuma arewacin Najeriya ko Afirka gaba ɗaya, ki ce suna aikata irin wannan kaso 70. Wannan a wani ilimi kika fahimci haka, kuma a wani nazari ko bincike kika yi har kika samo wannan alƙaluma? Hakika wannan shaci faɗi ne da Safara'un ta yi a cikin hirar, wanda baya ɗauke da ilimi da dogon tunani da kuma abin da zai je ya zo, duk bata auna ba. Kawai dai ta furta kalmar ne domin samun kariya, domin shine kawai abin da take muradi a wannan takin da aka harba mata wannan tambayar daga BBC Hausa. Akwai mabambantan ra'ayi na 'yan mata da yawa waɗanda suka watsa akan Safara'un, wadda kuma ta karkata ita kuma ɓangaren ta karkata a tambayar shine cikin hirar da Safara'un take, yayin da 'yar jarida ta tambaye ta, take ce mata, shin ba kya tunanin wani lokaci irin wannan rawa da karairaya da kike da irin kaya da kike sawa, wani lokaci 'yarki ko ɗanki ya zo ya ga wato irin wannan bidiyon? Sai ta ce ita kwata-kwata ba ta shakka ko ba ta damuwa. To menene idan ɗanta ko 'yarta ta zo ta gani? Shikenan ta ga bidiyo, shikenan ni ce, ba wani abu bane. A cewar ta dai bata damu ba. Ta ce kuma ita a tunaninta yarta za ta yi ƙoƙarin ba ta wai tarbiyya irin wacce ita aka bata. Wato dai ku duba, tarbiyya irin wacce aka ba Safara'u shine irin tarbiyyar da za ta ba yarta. Don haka wannan yana nuna cewa ta fito ne tana tona asirin gidansu, domin dai kowa ya ganta tabbas ya san babu mafaɗi, ya san babu mafaɗi, ko kuma ko akwai mafaɗan to sun zama 'yan amshin shata. Duba da cewa yadda Safara'un ta ayyana mahaifiyarta 'yar asalin Maiduguri ne, babanta ɗan asalin garin Yola can jihar Adamawa, amma an haife ta a jihar Kano. To haƙiƙa amma dai ba a yi mamaki ba, duba da Safara'un ta ce mahaifinta soja ne kuma a barikin soja suka taso, hakan ya sa bata da alaƙa da sanya atamfa ko leshi ko kuma irin kaya ta al'adar Malam Bahaushe ko kuma Hausa Fulani. Don haka ta fi sabawa da kaya, wato irin ƙananan kaya, duk da ta cewa ba ta sa kaya matsatsu. A cewarta ta fi sa kaya waɗanda suka zama oversize, wato waɗanda suka fi ƙarfin jikinta, domin gudun wato bayyana tsaraicinta, to ko kuma dai bayyana kayan da suke jikinta, wa iyazu billah. Duba da cewa wani tsaraici Safara'u ya kamata ta ci gaba da karewa a jikinta, wanda yanar gizo na duniya gabaki ɗaya an riga an gama kalle duk wani sassa na jikinta wanda ita ta ɗauka da kanta kuma ta ayyana ko kuma ta watsa wa duniyar, ko kuma dai aka watsa duniyar, ko kuma dai ta yi ƙoƙarin tura shi ta wani gurin kuma aka canza masa alƙibla, kuma ya zo ga kowa ya mallake shi a wayarsa, wanda yanzu kai tsaye da yawa wayanda suke son su gani suna iya gani. Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka batun tarbiyya bai kamata a ce Safara'un tana ikirarinsa ba, domin dai ba ta da shi ko ba ta san shi ba, domin ba abin da take face yadda ta kasance cikin maza, tana kuma tiƙar rawa a cikin maza, tana waƙoƙi na batsa, tana kuma gantsare-gantsare. Lalle wannan tarbiyya ko kuma rashin tarbiyya ya tabbata a kanta. A wata gaba kuma sai 'yar jarida ta yi wa Safara'u tambaya, duba da cewa yadda take mu'amalarta ba tare da shakka ko ɗar irin na 'ya mace ko kuma kunya ko wani al'amari ba a tsakiyar maza. Sai Safara'un ta ce ita ta taso a gidan maza ne, yayanta babba namiji ne, sannan tana da ƙani namiji, ita ce ta tsakiya kuma 'ya ɗaya tilo mace. Don haka hakan yana nufin ta saba da maza already kuma ta iya mu'amala da maza, don haka bata ji wani sabon al'amari ba tsintarta a tsakiyar maza. To dai wannan al'amari da muke gani a wannan gabar dai, Safara'u ta fito da wasu alƙalama ne wanda yake nuna cewa bari mu bar batun a matsayin kurman baki ba tare da mun tona shi ba. Amma dai a wannan takin duk wanda ka gani a matsayi na mace kuma yarinya a ce Hausa Fulani, to haƙiƙa idan kai duba da cewa mahaifinta ɗan Adamawa ne, babu damuwa kuma kai tsaye in ka ce Safara'u Bafulatana ce. Kazalika idan ka duba mahaifiyarta daga Maiduguri, za ka iya cewa ta ɓangaren mahaifiyarta takan iya zama Kanuri ko kuma ta zama Babur ko kuma dai shauran ƙabilu waɗanda suke yankin Maiduguri. To haƙiƙa dai wannan batu yana ɗaukan hazo musamman a yanar gizo-gizo, yanayin amsoshin da Safara'un ta bayar, wanda kuma abin baƙin ciki da mamaki shine yadda babu nadama ko ɗaya a cikin fuskar Safara'u ko kuma a cikin kalamanta na wannan bidiyo da ya bayyana. Wannan maji take tamkar shine sila ko kuma matattakala ko kuma tsani wanda ya ɗaukaka ta ya kai ta ga matakin da take a duniya. Hakika wannan ragwancin tunani ne, kuma ta haɗu da waɗanda ba sa ba ta shawara na hakika, domin dai Idan ka ga Allah ya hana ma wani abu, wanda Allah wata ni'ima ce Allah yake so ma wacce kai baka sani ba. Amma idan ka kasa bibiya da haƙuri da jure wannan kunci, to kuma sai ka faɗa ga halaka ga baki ɗaya, kamar yadda da yawa daga cikin magabata suka iya faɗawa. Ra'ayoyin da aka bayyana akan Safara'un yana da tarin yawa, ba za mu iya ɗauko shi daki-daki mu ce sai mun kawo shi ba. Shi yasa muke ɗauko bayanai wayanda suka fi muhimmanci kuma wayanda aka yi su da tsayi, wato wajen karanta muku su kai tsaye domin ku ji dai abin da ake faɗi. Kuma wannan ba komai bane face Safara'un ita ta zanguro sama da kara wajen nuna cewa mata dai suna aikata irin abin da take aikatawa, wanda dai an san dai ba kowace mace bace mai kunya za ta iya aikata abin da Safara'un ke aikatawa. Duk da a cikin hirar an jiyo cewa Safara'un tana cewa tana yin komai daidai gwargwado yadda za ta kare mutuncin addinin Musulunci da al'adar Malam Bahaushe, a dai cewar Safara'un, wanda da yawa daga cikin masu bibiyarta da kallonta ba su gano haka ba. Kazalika Safara'un ta jefa ƙalubale ga mutane cewa ita bata tilasta kowa ya kalli bidiyon ta ba, ita dai ta yi abinta ta ɗora, amma mutane suna kalla kuma suna zaginta. Safara'un ta ce lokacin da aka kore ta daga fim ɗin Kwana 90 daga Arewa 24, ba ta da aiki, babu abin da take yi. A wancan lokaci wata 3 ta shafe ko waje ba ta fita, in ta fita har jifanta ake da magana da duwatsu, ba don komai ba saboda abin da ta aikata. Babu wanda ya ce mata cikanki ko kuma aka kira ta aka jawo ta a jiki a lokacin da take neman agaji. Don haka abincin da za ta ci, turaren da za ta sa da kayan da za ta sa da yau abin da za ta yi na yau da kullum, wa zai taimake ta da shi don bata tashi haikan ta ci gaba daga inda ta tsaya ba? Hakan yasa ala tilas ta juya akalarta zuwa ga waƙa. Dama can Mr. 442 ta ce mutumin ta ne shekara 3 baya, don haka sai suka tsunduma suka yi wannan waƙa, wato ta haɗaka, wadda waƙar ta samu karɓuwar da yasa suka manne suka zama wato kamfani domin ci gaba da kawo irin wa'annan waƙoƙi na batsa. Wa iyazu billah, Allah ka tsare mana zuri'a.